تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه، العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له تدبيره وإنشائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya yi muna baiwa da albarka a kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan daren, kamar yadda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullahu jalla fi'ila. Wannan shine bayani na biyu a cikin wannan hadisin da ya inganta daga Annabi Muhammad, hadisin da yake ƙarƙashin babi na bakwai, babi da yake bayani game da at-tawakkul da kuma al-yaqin, wato dogaro da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma samun sakakancewa da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine yake da ƙarfi da izza da buwaya da ikon biyan duk wata buƙata, jaye duk wanda ake tsammanin ba za a iya jaye shi ba. Sa'annan Allah shi kaɗai yake da ikon fidda kai a cikin ƙuncin da yake damunka a cikin rayuwa, da dukkanin wani bala'i da ya ma katutu a cikin rayuwarka. Babban abin da ake nema a wurinka shine ka yi imani da Allah, sa'annan ka samu yaƙini ga Allah gami da dogaro ga Allah. A lokacin ne Allah yake biya maka dukkanin wata buƙata daga cikin buƙatocinka. Ya Allah, ka samu daga cikin masu dogaro gare ka. Babu ko shakka wannan hadisin yana bayyana muna siffofin wasu mutane guda 70,000 a cikin al'ummar Annabi Muhammad, waɗanda za su shiga aljanna a gobe kiyama babu hisabi kuma babu azaba. Ya Allah, ka sa muna daga cikinsu. ولقد سمعنا صفات الذين يسبقون إلى الجنة بغير حساب ولا عذاب الأربعة. Tabbas babu ko shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana siffofin mutanen nan guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi kuma babu azaba. Siffofi guda huɗu. Siffa ta farko daga cikin siffofin waɗannan mutane shine annahum la yastarqun, ay la yatlubuna min yarqihim, ba sa nema a musu tofi, ba sa nema a musu ruqa, ba sa nema a musu addu'a idan wata rashin lafiya ta same su. In ma ya kasance wannan rashin lafiyar shafar aljanu ne, ko sihiri ne, ko ya kasance kunama ne ta harbe su, ko ya kasance maciji ne ya sare su, da dai duk abin da yake da alaka da wannan da zai sa su miƙa kawunansu zuwa ga wasunsu su musu addu'a ko su tofa musu ko su musu kamun kai. Waɗannan mutanen siffarsu ta farko shine ba sa nema a musu ruƙiyya ga baki ɗaya, ba sa nema a musu tofi ga baki ɗaya, ba sa nema a kama musu kai, ba sa nema a musu addu'a saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya warkar da su ta hanyar shan rubutu ne, ta hanyar karanta musu alƙur'ani ne, ta hanyar kama kansu ne, ko kama hannunsu ne, ko kama wani wuri a cikin wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsu da take musu raɗaɗi a cikin rayuwarsu. Waɗannan mutanen ba sa yi. Wannan shine siffa ta farko tasu.
Wa arafna anna ma'ana dhalika anna al-mahdhura huwa at-talab wa laysat ar-ruqya. Sannan mun san da cewa ma'anar wannan abin da manzon Allah yake nufi shine ba wai ana nufin ba a yi ruqab ba gabaki ɗayanta ba. Manzon Allah na nufin cewa gabaki ɗaya ba a yin ruqiyya ba, ba a yin addu'a ba, ba a tofa maka, ba a makamun kai. Wannan ba shine abin da manzon Allah yake nufi ba ga waɗannan mutanen. Su a karin kansu idan ya kasance Allah ya jarabce su da shafa aljanu sun shafe su, ko ya kasance Allah ya jarabce su da wata rashin lafiya wadda take buƙatar su karanta ma kansu Qur'ani, ko take buƙatar su ma kansu addu'a da ta inganta daga Annabi Muhammad, su babu ko shakka za su yi su a karin kansu, amma ba za su miƙa kansu zuwa ga wani ba, ba za su nema wani musu addu'ar ba, ba za su nema wani musu tofin ba, amma su idan kansu ne abun ya shafa za su iya makansu, saboda sun koyo daga karantarsuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma ruqya bi nafsiha, amma ita ruqiyya ko tofi ko addu'a makaran kanta, fa hiya ja'iza bal mustahabba, ta halasta a sunnar Annabi Muhammad. Domin manzon Allah karan kanshi idan ya kasance ya samu wata rashin lafiya yana makan shi tofi, yana makan shi addu'a, sa'annan yana masa habban shi. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, yana cikin As-Sunanul Kubra littafi na al-Imam An-Nasa'i, haka ma yana cikin Sahihul Jami' as-Saghir littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu jalla fi'ila, da yake bayani akan cewa shi Annabi Muhammad kana idashtaka, idan manzon Allah na rashin lafiya, idan wata gaba tana ma manzon Allah ciwo a cikin jikinsa, ya qara'u ala nafsihi bil mu'awwidhat, yana karanta ma kanshi al mu'awwidhat, sune bi rabbin nas, bi rabbil falaq da kuma qul huwa, wa yanfuthu, sa'annan sai ya tofa ma jikinsa. Wannan babu ko shakka ya inganta da sunnar Annabi Muhammad. Wannan ruqa ce, wannan tofi ne, Annabi na makarankan shi, amma ba za ka taɓa samu wani hadisi ɗaya da ya inganta daga Annabi Muhammad ba manzon Allah ya nemi wani cikin sahabban shi da ya mishi ruqa, ko ya nema daga wani cikin sahabban shi da ya mai tofi, babu gabaki ɗaya. Sai dai idan amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba ya nema bane, ta'arun ne. Kana buƙata, bai ce dai tabbas eh, sai ce na'am ina buƙata, amma bai ce shi karin kan shi a mai ba. Domin an samu mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya kasance yana karanta ma Annabi Muhammad mu'awwidhat a lokacin da yake cikin rashin lafiya. Sa'annan Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a lokacin rashin lafiyar ajali da ta zo wa Annabi Muhammad, manzon Allah ya kasance yana karanta al-mu'awwidhat makaran kanshi, sai ya shafa makan shi. So a lokacin bai da ikon da zai aikata wannan, sai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta kasance idan ta tara hannuwanta tafinta sai ta karanta waɗannan mu'awwidhat. Idan ta wato ɗauko hannun Annabi Muhammad take yi tafin manzon Allah, sai ta karanta waɗannan suwar, waɗannan bi rabbil falaqi, bi rabbin nas da kuma qul huwa, sai ta shafa da jikin Annabi Muhammad, domin ta san hannun manzon Allah ya fi hannunta albarka. Duk wannan me yake nuna maka? Cewa shi manzon Allah ba ya nema ba ne, illa akan mai ne ba tare da neman shi ba. Shi yasa daga cikin waɗannan mutanen da za su samu shiga aljanna a gobe kiyama babu hisabi babu azaba, Annabi Muhammad shine safful awwal a cikin su gabaki ɗaya. Domin wannan hadisin ya zo a wurin shi, tabbas ya tabbaka wannan har manzon Allah ya bar duniya ba a samu waɗannan siffofin guda huɗu daga cikinsu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ɗaya daga cikinsu, illa siffa ta ƙarshe babu ko shakka manzon Allah shine shugaban masu aikata ta. Bisa ga wannan muke ba da shawara da nasiha ga 'yan uwa musulmi, mu nisanci duk abin da ya kasance alaƙa ne da harkar aljanu ko alaƙa ne da harkar bokaye. Idan ya kasance Allah ya jarabce ka kai karan kanka da mas'ala ta aljanu a cikin jikinka, ko Allah ya jarabce wani daga cikin 'yan uwanka, matarka ce, ɗanka ne, ‘yarka ce, mahaifiyarka ne, so wannan abun da ya kamata shine a koma wurin malamai masana sunnar Annabi Muhammad. Kamar yadda zaka ji a cikin hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa tadawo ya ibadallah, ku yi magani ya ku bayan Allah, fa inna Allah ma anzala da'an Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba, Allah bai taɓa saukar da wani ciwo ba, illa anzala lahu shifa'ahu, sai da Allah ya saukar da maganin shi da shi. Yake cewa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta kuma ya jahilta. So saboda baka da magani kan abu, bai kamata a ce ka kore shi ba gabaki ɗaya. Bai kamata a koma wurin yan bori ba, bai kamata a koma wurin yan girka ba, bai kamata a koma wurin bokaye ba wurin neman magani ko neman waraka ga bin abin da ya shafe ku na harkar aljanu ko ƴaƴanku ko iyalinku ko ƴan uwanku ko abokanku. Wannan babu ko shakka wurin nemo lafiya, wurin neman magani, ƙarshe sai a rasa imani, a rasa addini ga baki ɗaya. Domin wa'idi ya zo mai tsanani a cikin sunar Annabi Muhammad cewa duk wanda ya je wurin boka ya gasganta shi da abin da yake faɗa, to ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan, a duk lokacin da harkar iska ta shafe mu, abin da ya kamata shine mu koma zuwa ga malamai na sunnar Annabi Muhammad. Bal Allah ya ba mu magani a cikin gidajenmu gabaki ɗaya. Wani magani ne? Alquran fihi shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Cikin Qur'ani akwai waraka, sa'an nan akwai jin kai ga mu'minai. Shi yasa zaka ji a cikin hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad yake cewa taraktu fikum shay'aini, na ban muku wasu abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku taɓa bacewa ba a bayan su in dai kun yi riko da su, in ji manzon Allah. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata ni Annabi Muhammad. Alquran Allah ya sauwaƙe shi, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah ya hore Qur'ani, ya sauƙaƙe shi, ba wanda bai iya amfani da shi, sai fa idan baka sa kanka a cikin shi ba. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa iqra'ul Qur'an fa innahu shafi'an ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, ku dinga karatun Alqur'ani, domin zai zo a ranar alkiyama yana mai ceton mai karatun shi. Ya Allah, ka sanya mu a cikin ceton Alqur'ani a gobe kiyama. Bisa ga wannan ya kamata gare mu wannan Qur'anin da Allah ya hore mu kasance shine the story, shine babban jagora a cikin dukkanin tsarin rayuwar mu. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Allah ya hore Qur'ani, illa me ya kamata gare mu shine mu riƙe. Allah madaukakin sarki ya ware surori da ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani wanda malamai suke cewa babu wani hadisi ko ɗaya da ya inganta daga Annabi Muhammad da cewa akwai surorin da manzon Allah yake karantawa ya tsara ce sai taskace su ne kaɗai surori na ruƙa, surori na ruƙuya. Idan an samu shafa aljanu ga wannan, ko an mai sihiri, ko mayi sun kama shi, ko kambun ido ne, ko kambun baka ne, babu ko hadisi ɗaya da inganta daga Annabi Muhammad. Qur'ani dukkanin sa warka ne, Qur'ani dukkanin sa rahama ne. Duk sura da kai amfani ya ta, babu ko shakka Allah zai kare ka. Shi yasa zaka samu akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake keɓance suratul Baqara da cewa riƙon ta albarka ne, barin ta hasara ne, da na sani ne. Sannan duk wanda ke da hadda Baqara a cikin kansa yana yawan karatunta, so 'yan sihiri, 'yan duba, boka, 'yan tsibbo ba sa taɓa samun damar shi a cikin rayuwa, in ji Annabi Muhammad. Yake cewa iqra'ul Baqara, iqra'u suratul Baqara, ku karanta suratul Baqara. Yake cewa fa inna akhadhaha baraka, domin haddata albarka ne, wa tarkaha hasara, barin ta hasara ne, da na sani ne. Wala yastadi'uha al-batala, in sihiri ba sa taba samun damar wanda ke da haddar Baqara cikin kashi, ba sa taba samun damar wanda ke karatun suratul Baqara a cikin kashi, yake karatunta a cikin gida, yake karatunta frequently a kodayaushe. In dai ka riƙe Qur'ani, babu ko shakka zaka samu taimakon Allah a cikin rayuwarka, saboda Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka a cikin rayuwarka. Bisa ga wannan ruqa ya kasance gare mu mu riƙe ruƙa sosai takin takin wannan fa. Kada ka yadda a ce gidanka ba a sauraron ruƙa, kada ka yadda a ce gidanka ba a karatun Alƙur'ani. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake hadisi ne muttafaqun alaihi. Annabi Muhammad yake cewa mathalul baiti alladhi yuqra'u fihi alquran, misalin gidan da ake karatun Alqur'ani, wallazi la yuqra'u alqur'ana fihi, da gidan da ba a karatun Alqur'ani, mathalul hayy wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da kuma matacce. Ai gidan da ake karatun Alqur'ani shine raye.
Wanda ba a karatun Qur'ani fa, wannan gidan matacce ne, komai tarin dukiyar da ke cikin shi, saboda sun rasa Alqur'ani a cikin baki ɗaya. Qur'ani rahama ce, albarka ce, daraja ce, babu ko shakka. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da ke cikin Alqur'ani. Bisa ga wannan ya kamata mu san da cewa in dai harka ce ta iska, in dai harka ce ta aljanu, in dai harka ce ta sihiri, harka ta maita, harka ta tsibba, harka ta mai gabaki ɗaya, akwai ayatul ruqa shar'iyya. Ayoyi ne da malamai suka zaƙo a cikin littafin Allah da idan dai an kama kan wanda ke fama da wannan jarabawar aka karanta mashi, amma da tsarkin zuciya. Domin ita ruqa ba kowa yake yin ta ba. Malamai sun ba da sharuɗa da hukunce-hukuncen da ke cikin ruqa. Ba kowa zai kama kan mai iska ba ya ce karanta mashi ruqa. Sa'annan ba kowa zai shiga ya ce shine wanda ke ruqa ba. Tana da ka'idoji, tana da sharuɗa a sunnar Annabi Muhammad. Musamman idan mata za a ma ko maza za a ma, akwai sharuɗa da ƙa'idojin da aka taskace a sunnar Annabi Muhammad. In dai har za a ruƙa ga mace ne, so bai kamata a ce wannan wurin a ɗaga ba ga baki ɗaya, ba kowa sai mai ruƙa, sa'annan sai wadda ake maruƙa. La, wannan mukhalifin ne lissunna, ya saba wa karantarwar Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce la khilwa rajulun bi imra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada wani mutum ya ya keɓance tare da wata mace sai da ɗan uwanta. Wannan hatta da wurin gefen ruƙa zaka mata karatu ne wannan fa, amma kada ka manta shi dan nan bai manta ba, ina iya samun dama a dalilin wannan ya jefa ma banna a cikin zuciyarka, ya jefa ma shakka ko wasu wasi, ƙarshe ka fada cikin sabon Allah gabanin ka hamo cikin rayuwarka. Shi yasa kai da ke miji, gabanin ya kasance za mata ƙaruka, ya kasance kana nan a your present za a yi wannan abun. Idan baka nan, mahaifiyarta ko mahaifinta ko dan uwanta yana a wannan wurin. Wannan koda da maza ne su makaran kansu, saboda mi? Jin tsoron fitina. Haka ake buƙata a wannan halin. Sannan ya kasance wanda zai yi mutum ne wanda ke da aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, wanda ke da imani da Allah da ranar alkiyama da kaddara kyakkyawa da kuma mummuna. Wannan shi kaɗai ake buƙata. Sa'an nan ya kasance masani ne ga littafin Allah, masani ne ga sunnar Annabi Muhammad, masani ne ga ilimin tauhidi, masani ne da aqida ingantacciya, aqidar sahabban manzon Allah, wanda ya kasance mai karatu ne. Sa'an nan ya san ahwalul jin, haluka na aljanu, domin babu wata halitta daga cikin halittun Allah da ke da wahalar sha'ani idan ka ɗaya ɗan adam fiye da aljani. Allah ce la tatamannau liqa al'adu, ko in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yi fatar haɗuwa da makiya. Wannan fa aljani makiyinka ne, saboda mi? Yana cikin zuriyar shaitan. Shi ko shaitan ya lashe takobin cewa matuƙar ya wanzu a cikin duniya, la ughwiyannahum, sai na batar da su gabaki ɗayan su. Suwa? Zuriya Annabi Adam. Kana tamanin baka cikin su ne? Anta minhum, kana cikin su kai ma. So ya ce la wala atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharuhum shakirin. Zai zo muna ta dama, ta hagu, ta ƙasa, wannan fa har sai ya kasance da yawan mu ba za su kasance masu gode wa Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa baka da mafaka wannan game da sharrin shi dan sai da ambaton Allah. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin silsila as-sahiha da Sahih Jami' as-Saghir. Annabi Muhammad yake cewa ala abdu la yanju min ash-shaytan illa bi dhikrillah. Baka taba samun tsira, kuɓuta, mafaka, kariya daga shaytan sai da ambaton Allah, in ji Annabi Muhammad. Ya kasance kana azkar as-sabahiyya wal masa'iyya, zikirran safe ba sa kubuce maka, zikirran bayan la'asar ba sa kubuce maka. Sannan kana yawan karatun alqur'ani, kana yawan hadda alqur'ani, kana yawan zama. Wannan fa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub, anta minhum, kana cikin su. Idan kana akan hanya, ambaton Allah. Idan kana a gida, ambaton Allah. Sa'annan kana ƙoƙarin jin tsoron Allah a cikin zuciyarka, domin inna kaida shaytani kana da'ifa, ai kaidin shaytan, makircin shi mai rauni ne, yana samun dama ne kaɗai ga waɗanda ba sa imani da Allah. Amma matuƙar kar ka sunnar Annabi Muhammad, wallahi shaidan yayi kaɗan a cikin rayuwarka. Zaka cimma wannan abun da ya faru, wata muhawara tsakanin sahabin Annabi Muhammad, rawul hadith Abu Huraira Ad-Dosi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala zakatul fitr. Manzon Allah ya wakilta ni game da tariya da taskaci da tara zakakkono da ake fisuwa a cikin Ramadan. A wannan halin bayan manzon Allah ya sanya shine wanda ke kare sto da ake sanya wannan zakat ta fidda kai, kowa idan ya fisuwa ana nan wannan hali yake cewa fa idza ji'tu, in na zo a wannan wurin sai in cimma wannan abun da ake kawowa na dabino da sha'ir, wannan fa yana ta ragewa, ni dai bana ɗiba, sannan bana barin kuma wani ɗiba, dan ni ma ke riƙe da makullin wurin.
Yake cewa faji'tu ila Rasul sallam, sai na zo wurin manzon Allah, fa akhbartuhu bidhalik, sai na bashi labarin ga abin da yake faruwa. Da na gaya ma Annabi Muhammad, sai yake cewa fa idza ji'ta, idan ka zo zaka buɗe wannan ƙofar, fa qul bismillah, ka faɗi bismillah, thumma ftah, sa'annan ka buɗe wannan ƙofar. Yana zuwa ya fa zakar Allah, sai ya ambaci sunan Allah, wa fataha albaba, ya buɗe ƙofar. Sai yake cewa fa idza ana bi shakhsin, sai ga suna cimma wani mutum wannan fa yana ta ɗiba abinci, kwalfa abinci kawai yake wannan fa. Fa akhastu, sai na kama shi. Kadiba wannan ga sahabin Annabi Muhammad, ai makullin na wurin sa ko, sa'annan ya cimma ƙofar ba a buɗe ta ba. Sa'annan ka cimma mutum a cikin ɗakin ka ba wata ƙofa, ba wani taga, zaune na kwasa abinci wannan fa, ya zaka yi na cikin rayuwarka? Wannan sahabin Annabi Muhammad ne, la yakhafuna fillahi lawmata la'im wa la yakhafuna ahadan illa Allah wa lam yakhsha ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa a duniya sai Allah. Yake cewa fa akhastu, sai na kama shi, nake ce mashi la arfa'annaka ila rasulillahi, wallahi sai na kai ka wurin manzon Allah, dama kai ne wanda ke kwasa abincin nan. Yake cewa da'ani fa inni muhtajun wa alayya iyalin wa li haja shadida, dan Allah ka ƙyale ni, ni mabukaci ne, ina da iyali, sannan ga buƙata ta min yawa, talauci ya mun yawa, wannan abincin da nake kwasa iyali na nake kai ma. Da yake sahabban Annabi Muhammad ne, lahum qulub raqiqa, suna da zukata masu tausayi wannan fa, rahama'u bainahum ko, masu tausayi ne tsakanin su. Sai ya ƙyale shi, ya ce fa khallaita sabilahu, sai na bashi hanya ya wuce. Yake cewa fa hasbatu ila rasulillah, sai safiya ta waye na zo wurin manzon Allah in gaida manzon Allah. Falamma sallamtu alaihi, bayan na sallama ga Annabi Muhammad, fa qala li, sai yake ce mani ma fa'ala bi asidika al-bariha ya Abu Huraira, me ya faru tsakaninka da kai da wanda ka kama ɗin nan ajiya kai Abu Huraira? Kadiba har an zo an kama Annabi Muhammad labari. Sai yake cewa ya Rasulullahi, amma innahu qala li innahu muhtajun wa alaihi iyalun wa lahu hadatun shadida, ya ce mai iyali gare shi, ga buƙata mai yawa kaza, ni kuma sai na ƙyale shi ya wuce. Sai yake cewa amma innahu qad kadhabaka, ya fama ƙarya, wa sa'idu, kuma sai ya dawo. Sai yake cewa fa'alimtu annahu sa'id, sai na san da cewa tabbas sai ya dawo, saboda manzon Allah ya faɗi, la'annahu la yantiqu 'anil hawa in huwa illa madha wahyun yuha, duk abin da annabi ke faɗi wahayi ne min indillahi subhanahu wa ta'ala, wahayi ne daga wurin Allah. Yake cewa faji'tu, sai na zo ko sai na sake cin mai a wannan halin, fa akhastuhu, na kama shi, nake ce mashi la arfa'annaka ila rasulillah, sai fa na kai ka wurin manzon Allah. Yace dan Allah ka ƙyale ni, buƙata gare ni, iyali gare ni, kaza da kaza. Ya sake ƙyale shi, ji tausayin shi. Ya sake wayo gari je wurin Annabi Muhammad, sai yake ce manzon Allah salamu alayka ya rasulullah. Manzon Allah mai san mai sallama, yake ce mashi ma fa'alta bi asirika al-bariha Abu Huraira, me ya faru tsakaninka da wanda ka kama ne a jiya kai Abu Huraira? Sai yake cewa ya Rasulullahi shaka ilayya al-haja, ya kawo min koken buƙata ga iyali kaza da kaza wannan fa, ni ko sai na ƙyale shi. Sai yake ce mashi ya fama ƙarya, sai ya sake dawowa. Aiko Abu Huraira ya ce na san tabbas sai ya dawo. Fil marra thalitha, wannan lokacin at the third time, na ukun nan, yake cewa yana shiga sai ya kama shi, ce yau kan samsan sai na kai ka wurin Annabi Muhammad. Sai yake cewa dan Allah ka ƙyale ni, iyali gare ni kaza. Yace la la la, ba wani, sai na kai ka wurin Annabi Muhammad. Kusan kwana uku kana mini wannan maganar, amma kuma gashi an samu wannan. Sai yake cewa to shikenan, tunda dai ka ki bari na ka ƙyale ni, sabo laka shay'an, zan koyar da kai wasu kalimatin yanfa'uka Allahu bihinna, Allah zai amfanar da kai da su. Da yake sabon Annabi Muhammad ne, harisin alkhair, masu kwaɗayi ne ga alkhairi. Sai yake cewa a sai na ƙyale shi. Sai yake ce mini idza awaita ila firashik, idan za ka kwanta akan shimfiɗa a cikin dare wannan fa, faqara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, fa innahu lam yazala alayka min Allah hafiz wa la yaqrabannaka shaytanun. Lalle idan ka karanta ayatul kursi a lokacin baccinka, Allah zai turo wani matsari daga cikin matsaran shi cikin mala'iku, yana kariyar ka, yana gadin ka. Sa'annan ba za a samu wani shaydanin aljani ya kusanto ka ba har sai ka waye gari, in ji wannan mutumin da Abu Hurairah ya kama wannan kusan kwana uku. Ya ƙyale shi saboda ya ji wannan garabasar. Sai ya je wurin Annabi Muhammad, sai ka ga sai ka ce mashi amma innahu qad sadaqa, tabbas fa ya faɗi gaskiya, walakinahu kadhub, sai dai fa makareci ne. Abu Hurairah ya juya sai yake ce mashi ya Abu Hurairah, shin ka san wanda kuke magana da shi waɗannan kwanakin guda uku? Ya ce ma araftu, ban sani ba. Sai yake cewa innahu shaytan, ai shaytani ne shi, shaydanin aljani ne. Ka cimma sahabban Annabi Muhammad ga wannan ba sa tsoron kowa a duniya. Me yasa zaka ji tsoron aljani? Ai bawan Allah ne shi ma, halitta Allah ne shi.
Me zai maka ne wannan fa da Allah bai rubuta shi gare ka ba? Ai ka'ida cin nan Annabi Muhammad yake gaya mana wannan fa, wala wajtama'a al'umma, da ce al'umma gabaki ɗaya za su taru su ce sai sun cutar da kai, su ba za su iya ba sai da abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Ba wanda ya isa gabaki ɗaya. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal mu'minun. Babu abun da ke samun mu sai abun da Allah madaukakin sarki ya kaddarta muna, sai abun da Allah ya rubuta shi. Duk wanda zai je ma kai di ma makircin nan fa ba zai iya ba, saboda Allah shine majibincin mu. Nahnu ma'a Allah, muna tare da Allah a koda yaushe. Nahnu fil bait ma'a Allah, kharij bait ma'a Allah, min ma kunna fi hayatina ma'a Allah jalla fi ila. Duk inda muka samu kanmu muna tare da Allah madaukakin sarki, shine majibincin mu. Sa'annan ga Allah ne kadai mu'mini suke dogaro. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Za su dinga ta makircin su wannan fa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirina. Ka manta da su kawai, a ce sai an ma kaza, sai an ma kaza, sai an ma kaza, ka manta da su. Matsawar akwai Allah a cikin zuciyarka, Allah ya ishe ga baki da hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Sai bisa ga wannan ruqa wannan, babu ko shakka ƴan uwa musulmi, karatu ne da ke da alaƙar tauhidi. Sannan babu ko shakka ya kamata mu dawo mata, domin babu ko shakka yana daga cikin sunnar Annabi Muhammad. Sannan abu ne wanda ke kare tauhidi da aqida bayan Allah, saboda wannan zamanin abubuwa sun yawa sosai, masihirta sun yawa, bokaye in tsibbo wannan fa, sannan ga aljannu su shafi wannan, su buge wannan, su yi kaza da kaza. Amma sai dai muna sabawa kan wannan. Ana karanta ayoyin Alqur'ani a cikin ruwa wannan fa ko da sauransu wannan sosai aka yi wannan. Duk da yake wannan gabaki ɗayan shi ya inganta sunar Annabi Muhammad. Ana iya karanta su ayoyi na Alqur'ani ruqa na ruqa a cikin ruwa wannan fa, wanda ke da matsala ta harkar aljanu ya dinga amfani da su yana wanka da su wannan fa tsawon kwanaki, babu ko shakka Allah zai warkar da shi. Sannan akwai wasu hadisai da suka inganta daga Annabi Muhammad, addu'o'i da manzon Allah yake shi ma karin kanshi a cikin ruwa ya dinga yi wannan fa, sannan shi ma ya dinga watsa ma jikin shi. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad a cikin littafin al-Imam al-Baihaqi wato Shu'ab al-Iman, haka ma a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, cewa anna Rasul sallam ladagatu aqrab, wata kunama ta harbi manzon Allah wa huwa fi salat, yana cikin sallah. Da Annabi Muhammad ya qada abun nan sallah sai yake cewa la'ana Allahu al-aqraban, Allah ka tsine wa kunama, fa innaha la tad'u musalliyan, ita ba ta ƙyale ko masallaci wannan fa, ita ba ruwanta, sallah kake yi baka sallah, in ta biyo ka kara mata hanya za ta harbe ka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata baya yake cewa fa innaha la tad'i nabiyyan, ita ba ta ƙyale ko da annabin Allah. A ƙarshe annabi fada'a bima'in, sai ce a kawo mai ruwa. Bayan an kawo ruwa wa milhin da gishiri, fa ja'ala al-milha fil ma, sai ya sanya wannan gishirin a cikin ruwa, sai karanta mu'awwidhat, qul huwa, falaq, nas a cikin ruwan nan. Ƙarshe sai ya ɗiba wannan ruwan da ke da gishiri da kuma wannan ruwan da ke da gishiri da wa'annan ruqat da ya a ciki, sai dinga yayyafawa a wannan wurin da kunama ta harbe shi. Ƙarshe ba ɗauki lokaci mai yawa ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Babu ko shakka kaga irin wannan annabi na yi. So a karanta ayoyin Alƙur'ani a cikin ruwa wanda ke matsalar iska ko sammu ko sihiri ko mi wannan fa, babu ko shakka idan an dace aka samu wanda ke da baki tsaftatacce mai karatun addini wanda ya san Allah, Ahlus Sunnah wal Jama'a, Allah zai warkar da wanda ke cikin wannan matsalar ko a karanta mishi. Illa mu gane shi karatun ruqa wannan ga wanda ke da harkar matsalar sihiri ko iska wannan fa a kunne ake yi. Za a dafa kan mutum kaɗai ne, goshin shi za a dafa wannan da hannun dama, a karanta mashi mai ayatul ruqa fi udhunihi masmu'an bi sautin murtafi', za a daga sauti ana karantawa. Amma mu ji ƙa'idojin wannan fa, ya kasance mutum masanin Alƙur'ani ne, ya san da cewa Ƙur'ani na tasiri babu ko shakka da izinin Allah. Sa'an nan yana riko da aqidar sahabban Annabi Muhammad, wato Ahlus sunna ne wal jama'a, wanda ke da aqida lafiya, zuciya ingantacciya. Sa'an ne ya kasance mutum ne wanda an san shi da makarimul akhlaq, mai halayen kirki. Sa'an ne ya kasance ya san halayen aljannu, domin wata rana idan ka fara ruqa, aljani na iya zuwa cikin bakin wanda kake maruƙar karan kanshi sai ya fara magana da kai. Kaga idan baka da ilimi ka harka aljanu, ƙarshe fa sai ku barke da kai da shi gabaki ɗaya, ko ka ji tsoro ya ce maka ba a fita gaba, me za ka yi ne? So ya za ka yi ne cikin wannan halin? Malamai su riga da sun tsara wannan littafai ne aka taskace gabaki ɗayan su, domin da yawa ana kuskure cikin wannan, sai ƙarshe a zo a yi ta yi a yi ta yi, kuma ƙarshe ba wannan natija da ake samu gabaki ɗaya. Saboda aljanu akwai su da abun nan zuga sosai wannan fa, yan zuga ne kawai gabaki ɗaya. Idan ka riƙe Allah ba abun da ya faru a gare ka, su faɗi komai za su faɗi wannan fa. Idan ya isa cin maka cikin dare, ka zauna ka jira shi kan me faruwa gabaki ɗaya, saboda me? Kana tare da Allah madaukakin sarki.
Ba abin da ke faruwa gare ka. Ai da man ba mai faɗa ma harkar ruqa sai wanda ya san akwai abin da ya taka cikin rayuwa. In kana tare da Allah baka jin tsoron kowa a cikin duniya. Sirri akwai shi kala kala wannan fa, sihirul abafin, sihirul tanzif, sihirul junun, sihirul abun nan tiwala, mawadda da sauransu wannan fa. Sihirin da za a haukata mutum, a hana shi da saduwa da iyalin shi, kasuwancin shi wannan ya tarwatse gabaki da abubuwa kala kala irin wannan. Sannan ga mayu su shaye kurwa wannan, ga 'yan tsibbude, ga 'yan mi da sauransu. Duk wa'annan da ke bori, wa'annan da ke harkar tauri da sauransu, duk sihiri ne gabaki ɗayan shi. Idan ka riƙe dokokin Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka cikin rayuwarka. Amma kada ka je ka sha maganin bindiga, maganin kokara, maganin waye, la, wannan sabanin sunnar Annabi Muhammad ne, sannan rashin dogaro ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa mun fahimta. Bisa ga wannan akwai ayoyi da yawa da hadisai wanda yake wannan karatu ne na gyaran zuciya, ba karatu ba ne na tauhidi. Illa akwai littattafai da malamai suka ware suka rubuta game da irin wannan matsalar. Babu ko shakka littattafai ne malamai suka ware karin kansu. Sa'annan siffa ta biyu ta waɗannan mutane shine mun da cewa ba sa ruƙa gabaki ɗaya, wato ba sa nema a musu ruƙa, amma su karin kansu idan abun ya shafe su za su ma kansu su karin kansu, amma ba za su ba da kansu a musu ba. Ma'ana duk halin da ya tsawaita a cikin duniya, ko da babu maganin sai wannan ruƙar, ba za su ba da kansu ba, su za su ma kansu, sai dai su mutu cikin wannan ciwon. In dai har sai sun ci a musu ruƙa, in dai har sai ya ce a mushi mai kamun kai, idan dai har ta ce a mata kamun kai. Wannan shine siffa ta farko daga cikin siffofin waɗannan mutanen da za su shiga aljanna a gobe kiyama, babu hisabi babu azaba, in ji manzon Allah. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Siffa ta biyu daga cikin siffofin su wannan fa, annahum la yatatayyarun wani wala yaktawun, ba sa lalas, ba sa lalas. Me lalas sai ne? Ai la yaktawun bin nar, ba sa lalas da wuta, shine a kona sashin jikin mutum da wuta, a ƙona sashin jikin da abin nan mutum da wuta wannan fa. Wal kayyu jaizun wa huwa sababun, duk da yake shi lalas wannan fa ya halasta a sunnar Annabi Muhammad, babu ko shakka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa amma ɗaya daga cikin sashin sahabban shi wato lalas, amma shi manzon Allah bai taɓa makan shi lalas ba wannan fa. Amma kuma ko da yake wani sashe ga shari'ar musulunci makaruhi ne, ba a son shi, an kyamace shi, sai fa idan buƙata ta bukatu da cewa ana buƙatar a yi shi. Annabi Muhammad ya ce wala uhibbul kai, ni bana son lalas gabaki ɗaya, wala uhibbul ummatul kai, bana son al'umma ta su dinga lalas, in ji manzon Allah. Hadisai da yawa bisa ga wannan. Idan dai buƙata ta bukatu sosai da za ta sa sai an ma lalas, to babu laifi a sunnar Annabi Muhammad a Makka. Misali mu ɗauki wannan, malamai suna ba da labarin wani malami daga cikin malaman suna cikin salafun salih, cewa wani sarki a wani gari ya buƙace yana so ya gan shi zuwa ga wani al'amari na addinin musulunci. Wannan malamin sai ya tafi a bisa hanya, faftalahu Allah subhanahu wa ta'ala bi qarhin fi qadamihi, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da wani kurji wannan, wani gyambo ya fito mishi a kafar shi. Ina nan ƙarami wannan fa, fama fi sayrihi, sai ya ci gaba da tafiya ta a wannan halin, abin girma kawai yake yi, saboda zai je ya karɓa wannan gayyatar ta wannan sarkin da ya gayyace shi. Ana nan cikin wannan halin, falamma balagal manzil, lokacin da ya kai wannan garin ƙarshe, sai kasance kafar tashi ta kai abun nata yayi wasu sosai wannan fa. Da ya kai da yanzu fala budda an tuqda, dole sai an katsa wannan kafar tashi, sai an yanke ta. Kadiba ya taso da garin shi lafiya kalau zuwa na gari, Allah ya jarabce shi. Saboda ta jarabawa Allah ta kan faɗo kan kowa cikin rayuwa gabaki ɗaya. So a ƙarshe sai aka ce sai an yanke. So a lokacin su wannan fa babu irin wannan technological advancement da aka samu a cikin duniya yanzu, scientific advancement da aka samu yanzu, irin wannan canjin na kimiyya da ci gaba gabaki ɗayan shi. Wancan lokacin fala budda an yi da Abul mishara, dole za a samu zarto, zarto za a samu wannan fa idan ka biyu babu anesthesia da za a maka wannan fa ƙarshe ta sa kai bacci ko mi gabaki ɗaya. Ba wata allura da za maka gabaki ɗayan ta wannan fa, ko fluoroquine ko waye waye, babu gabaki ɗaya. Kawai zarton za a sa a dinga yankan ma kafa ana ragirta sai an cire ta gabaki ɗayanta. Malami ya ce idan la ba asbabu lafi a zuwa aikata kawai. Fa da abil mishar, aka zo da zarton wannan fa aka fara gagira kafar tashi ana yankan, afwan ne, qabla an yabda bi dhalik, gabanin a fara yankan kafar tashi, fa ata ba'd at-tani atibba, sai atibba sashin likitocin suka zo mishi bil khamr, da giya. Faƙalu lahu ya shekhi tashraba hadha al-khamr, ya kai wannan malamin, aida zaka sha wannan giyar, idan ka sha ta za ta sassauta mara ɗaɗin abin da ke faruwa. Yake cewa kalla thumma kalla, inna Allaha qad harrama khamr.
Ya ce a'a, tir, sam sam, saboda Allah ya haramta giya. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Giya wannan fa haramun ce, kazamta ce daga cikin aikin shaytan. Annabi Muhammad ya haramta ta wannan fa. Al khamru ma khamara al aqal, kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Giya haramun ce, ma askara qaliluhu fa kathiru haram, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce masa walakin da'ini, sai ku ƙyale ni, a'rifu shay'an, na san abun da in fa'altu, idan na aikata shi wannan fa zan samu sauƙi a cikin zuciyata, ba ma zan ji abun da ke faruwa ba. Suka fara yankan kafar tashi wannan fa, fa ba da bi tilawatul qur'an, sai ya fara karatun qur'ani. Qur'ani kadai yake ringa da wannan fa, hatta faragu, har sai da su ƙara yankan kafar tashi, ba abun da ya same shi, bai ji komai ba. Falamma faragu, bayan sun kare wannan fa, aka zo da tafasasshen mai wannan fa, an tafasa shi sosai, fa ju'ila qadamuhu fi, sai aka sanya kafa ta a cikin wannan ruwan na mai. Idan fa sa'iqa, wannan lokacin kawai sai faɗi sumamme shi, fa akhadha yawman wahid fi sa'iqatihi, sai ɗauki kusan wuni ɗaya, 24 hours yana cikin suma, sumamme gabaki ɗaya. Falan mastaiqaza, lokacin da ya farka wannan fa, baka, sai ya fara kuka. Faqalu ya Sheikh, sai suka ce mashi ya kai wannan malamin, mallazi abkaka, me yasa ka kuka ne kake kuka? Duk wancan mai saka na kuka ba sai wannan kuma yanzu. Sai yake cewa abki, ina kuka ne ba wai dan abin da ya same ni ba wannan fa na cire kafata ga baki diya. Yake cewa lakin abki, sai dai ina kuka ne la'anni akhassu yawman wahid wa ma qara'tu alquran, saboda na ɗauki kusan wuni ɗaya 24 hours ban karanta alqur'ani ba ga baki diya. Kalibar da Qur'ani ke tasiri a cikin zukatan waɗannan mutane, ya Allah ka shiga da mu cikin rayuwar mu. Bisa ga wannan, kaga wannan da aka sanya kafa ta a cikin ruwan mai aka yi kayyo aka yi yanzu. Mutum na da gyambo yanzu ya mishi abun nan sosai, so akan iya sa yanzu wuka a cikin abun nan wuta ta gasu wannan fa sosai, ta dafi sosai sosai wannan fa sai ta yi ja, a ɗauko a manna wannan wurin. Yana cikin nau'in kayu da ake shi makarin kashi. Kamar za a ɗauko irin dutsen guga ne wannan fa, almikwat iron ko, bayan ya yi zafi sosai a dambara a kafa mutum ko a jikin shafa ta shi. Duk wannan yana daga cikin nau'i na kayu da ake wannan fa. So ɗannan mutanen 70,000 wannan fa ba sa kayu ga baki ɗaya, ba sa yi duk abin da ya faru. Allah ka sanya mu daga cikin su. Sa'an nan siffar su wannan fa ta uku daga cikin wannan su ne la yatatayyarun, ba sa canfi, ba sa shu'umci. Canfi shine ya kasance ka samu wani itiqadi a cikin zuciyarka, wani kudurtawa da cewa akwai abun da yake iya amfanarwa ko akwai abun da yake iya cutarwa sabanin Allah madaukakin sarki. In ma ya kasance ta hanyar sashen halittun Allah wannan, in ma tsuntsaye ne, in ma su dabbobi ne, in ma su kwari ne, wannan fa duk akan samu wannan. Annabi Muhammad ya nuni akan cewa canfi shirka ne, at-tiyaratu shirkun, canfi shirka ne in ji Annabi Muhammad. Hadisai da yawa. Sahabi Annabi Muhammad yake cewa wa ma minna, Abdullahi bin Mas'ud, ai babu wani mutum daga cikin mu, ma'ana sai face camfin yakan same shi a cikin zuciyar shi. Duk duniya babu wanda camfi bai shiga a cikin zuciya ta, illa mi annabawan Allah madaukakin sarki. Amma duk duniya babu wanda camfi bai shiga a cikin zuciyar shi. Sai ke cewa walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul, Allah yana tafiyar da camfin ta hanyar dogaro ga Allah. Da yawa suka yi camfi bi ba'd tuyur, sashin tsuntsaye. Wani idan ya fito zai je kasuwa sai ji kukan hankaka wannan fa zai dawo, saboda ya san yanzu kasuwar babu alkhairi cikin ta. Saboda me? Ya camfi wannan hankakar, sanin cewa ita wannan hankakar ganin ta dai ko ta zauna kan ƙofar gidan shi ko akan kwanon gidan shi ko rufin gidan shi, wannan fa alamu ne akan cewa ba zai samu nasara ba, ba zai samu riba ba a cikin kasuwancin, sai ya dawo gida. Kaga me hankaka me take ne wannan fa? Ba ta amfanarwa, ba ta cutarwa, ba ta azurtawa ga baki ɗaya. Amma me yana daga cikin itiqadat da aka samu lokacin jahiliya, wanda wannan korarre ne a sunnar Annabi Muhammad, haramun ne ga baki ɗaya. Wani ya ce wannan fa ga irin maza ko mata wannan karan kansu, ai duk wanda ke da sanko wannan fa baya arziki ga baki ɗaya, ko akwai wanda ke ba da irin wannan ga baki ɗayan shi, ko irin auren mace mai farkafa wannan yakan sa ƙarshe ka tsiyace ka talauci ga baki ɗaya. Ga sunan abubuwa kala-kala. Ko idan ka ji idonka na hagu yana ma marmaɗi, alamu ne akan cami wani mugun abu zai same ka cikin rayuwarka. Ba ma jin wannan ne sosai wata rana. Idan ka ji idon dama yana marmaɗi wannan fa alamun cami akwai wasu arziki da zai cikin rayuwarka. Duk wannan gabaki ɗaya camfi ne, sannan shirka ce, haramu ne a sunnar Annabi Muhammad, domin waɗannan ba sa amfana da komai gabaki ɗayansu. Amma ta yaya za ka samu wannan shine Tariqa at-takhallus hadhihi al-wadiha, hanya mafi tsira da mutum zai iya tsira game da wannan camfin da yake samu, musamman wannan na ido sosai. Wannan fa da ka ji kaza ka san anya fa yau kan akwai sa'a gabaki ɗaya. So wannan me zai faru shine da ka ji wannan abun ka kore shi gabaki ɗaya shi, ka ce la, alkhairi zai zo cikin rayuwa. Da yawa aka samu irin wannan abun. Ce yasa za ka samu cikin wannan sosai akan faɗi abubuwa da yawa, a ce idan ka gaisa da mutumin da yake da irin rayuwa kaza wannan, ko kuma ka gaisa da wani mutum abu na faruwa yanzu, kila za a ɗauke ma al'aura ko mai wannan gabaki ɗayan shi, duk yana cikin mai sashin camfukan da ake a cikin wannan zamanin. Duk saɓanin mai sunar Annabi Muhammad ne. Je ka gaisa da shi, babu abin da zai faruwa a cikin rayuwa. Ko ina za ka je ku kwanta ko ka shiga cikin rayuwarka, Allah zai taimake ka. Kai in fact wallahi ko da Bermuda Triangle za ka shiga cikin rayuwarka sai Allah ya fidda kai, in dai kana tawakkuli a cikin zuciyarka. So ba buƙatar wannan gabaki ɗaya. Ko a ce ga gida yanzu an saye shi, wannan fa ai duk wanda ya shiga wannan gidan mutuwa yake yi, ko duk wanda ya shiga wannan gidan ƙarshe ƴaƴan shi za su haukace kaza da kaza, sai ba a sayan shi gabaki ɗaya. Duk wannan sabanin sunar Annabi Muhammad ne. Ko a ce zama kan dangarma wannan baya da kyau, zama kan turmi wannan baya da kyau, shara a cikin dare ba kyau, duk wannan babu hadisi ko ɗaya daga Annabi Muhammad. Sannan wannan canfi ne gabaki ɗaya shi, ka zauna kan dangarma cewa ake aljanu ke zama, ai ba nan kaɗai ya hanyar shiga aljanu ba, aljani ba inda baya iya shiga cikin duniya, yana kaɗai mai nisantar jikin wanda ke riƙe da ambaton Allah ne. Idan kana riƙe da ambaton Allah, yadda baka ganin su ba su ganin ka, wallahi Allah zai taimake ka cikin rayuwarka. Saboda me? Ka riƙe dokokin Allah cikin rayuwarka. Allah ka taimake mu kuma ya shirya da mu. Sannan kuma siffa su ta huɗu shine wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin su ne kaɗai suke dogara. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. Bisa ga wannan akwai littattafai da malamai suka ware da za mu samu bayani game da harkar sihiri, aljanu, wajen tsibbo da maita da bokanci ga baki ɗayan su. Misali akwai littafin da ake kira Fathul Majid, sharhi ne na Kitabut Tauhid, littafi na Suleiman bin Abdullah bin Abdul Wahhab bin Muhammad bin Abdul Wahhab, wato jika na Muhammad bin Abdul Wahhab. Haka ma akwai sharhu Fathul Majid لشرح كتاب التوحيد littafi na Sheikh Abdullahi Al-Gunayman. Haka ma akwai littafin da ake kira Al-Jam'i wat Tajrid fi sharh kitab at-Tauhid, littafi na Ali Al-Khudair. Haka ma akwai sharh kitab at-Tauhid, littafi na Abdullahi Ababu Tain. Sannan akwai Ifadatul Mustafid bi sharh kitab at-Tauhid, littafi na Salih Al-Asmiri. Sannan akwai littafin da ake kira Taysir Al-Aziz Al-Hamid fi sharh kitab at-Tauhid, littafi na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Haka ma akwai Ahkamur Ruqa wat Tama'im, littafi ne mai kima ƙwarin gaske, littafin Dr. Fahad bin Dawiyan As-Suhaimi, wani babban malami a Jami'atul Islamiyya wadda ke a cikin Madinatul Nabawiyya, Allah madaukakin sarki ya ji kansa. Haka ma akwai littafin da ake kira Ar-Ruqa wa Ahkamuha, sannan akwai littafin da ake kira Ahkamul Azaim wa Ruqa, sannan akwai littafin da ake kira Al-Muntaqa fi Ahkamir Ruqa, sannan akwai littafin da ake kira Ar-Ruqya Ash-Shar'iyya Dawabit wa Ahkam, sannan akwai Al-Muntaqa fi Masail Ar-Ruqa, sannan akwai Ahkamut Ta'amul ma'al jinn wa adab ar-ruqa, sannan akwai Taw'id al-Marda bi umur at-tadawi war ruqa, sannan akwai Risalatun fi ahkam ar-ruqa wat tama'im wa sifatu ar-ruqya ash-shar'iyya. Haka ma akwai Alimul Jinn wash shayatin. Haka ma littafin da ake kira As-Sihr was-Sahratu wash-Sha'widha. Haka ma akwai As-Sarim al-Battar fi tasaddi lis-sarat al-ashrar, littafai na Wahid bin Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Waɗannan littafan kana da buƙata a ce ka same su, at least ka karanta, zaka san yadda ake ruka da halayen aljanu da shedanu wannan gabaki ɗayan su, da sirri da yadda ake warware kowane irin sirri da izinin Allah madaukakin sarki. Mu je karatun mu. Malam yake cewa thani, hadisi na biyu, wato hadisi na 75 a cikin wannan littafin, sannan a wannan babi na al-yaqin wa tawakkul. Malam ya ce an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Aidan kuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, hakika manzon Allah ya kasance yana cewa Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu Allahumma a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la tamutu wal jinnu wal insu yamutun. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Wato yake cewa hakika Annabi Muhammad ya kasance yana cewa Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya, Ya Allah, gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, kuma gare ka na imani, wa alaika tawakkaltu, kuma gare ka ɗai ne na dogara, gare ka kaɗai ne na dogara, wa ilaika anabtu, kuma gare ka nake komawa, wa bika khasamtu, kuma gare ka dan kaɗai ne, a dalilin ka ne kawai nake husuma da maƙiya Allah. Allahumma a'udhu bi'izzatika, ya Allah ina neman tsari da buwayarka, la ilaha illa anta, ba macancancin bauta da gaskiya sai kai, an tudillani, kada ka batar da ni, antal hayyul ladhi la tamutu, kai ne rayayyen da baka mutuwa, wal jinnu wal insu yamutun, aljanu da mutane su ko suna mutuwa. Wannan hadisi ya ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi, haka ma lafzin Muslim ne, Bukhari ya takaito shi, babu ko shakka ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 7383, yana cikin Muslim hadisi na 2717. Wannan hadisin babu ko shakka wata imda ce da take muna nuni game da riƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addu'a. Annabi ya kasance yana wannan addu'a, addu'a ce da ta tara alkhairi mai yawa a cikinta, domin cikinta akwai bayani game da kwaɗaitarsuwa da falalar tawakkul, dogaro ga Allah a tsarin sunar Annabi Muhammad. Kamar yadda Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallal na farko yake cewa fa hadha hadith dalilun ala fadl tawakkul, wannan hadisin dalili ne akan falalar dogaro ga Allah madaukakin sarki, fi jalbil manafi', a wurin jawo amfani, wa daf'il madar, da tunkuɗa duk abin da yake cutar da mutum cikin rayuwa, da cewa ita rayuwa wannan gabaki ɗayanta baka da katabus gare ta, duk abin da yake samun ka na diƙin kunci ne wannan fa, da samun farin ciki ne, da wata musiba ne ko wani jarabawa ne, dukkanin shi yana zuwa ne daga wurin Allah. Babu wani mutum a cikin duniya da yake iya mallakar cutar da ke cikin rayuwarka, sannan babu wani mutum a cikin duniya da yake da ikon mallakar hana baka arziki, babu wani mutum a cikin duniya da yake da ikon iya cutar da kai ya sa maka damuwa ko nukunci a cikin rayuwarka, babu gabaki ɗaya. Idan arziki ne Allah shi yake basuwa, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba da ke cikin doron ƙasa sai face arzikinta yana a wurin Allah madaukakin sarki. Wa huwa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, Allah ya san matabbatatta, sa'annan ya san inda take rayuwa, wurin cinta, wurin shanta gabaki ɗaya. Za ta cimma akwai dabbobi da yawa a cikin duniya, ga sunan kala kala, littu kala kala, tsuntsaye wannan fa, kwari wasu su a cikin ƙasa, wasu akan ban ƙasa, wasu kaza, duk ta ina suke cin abinci Allah shi yake ba su. Duk arzikinku gabaki ɗaya yana zuwa ne daga sama, sa'annan Allah yana azurtawa ne ta inda ya so cikin rayuwar shi, yakan azurta wanda yake so, yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u bi yadihi alkhair. Allah yakan buwayantar da wanda ya so, sa'an ne ya kaskantar da wanda ya nufa. Alkhairi dukkanin shi yana wurin Allah madaukakin sarki. Haka ma Salim al-Hilali rahimahullahu ta'ala, talibin Albani, yake cewa a cikin Bahjatun Nazirin Sharh Riyadus Salihin, wannan dalilin shi ma hadisin yana daga cikin fa'idodin shi, yana nuni game da falalar dogaro ga Allah madaukakin sarki. Wa annal anbiya mutamassikina bid-du'a, su annabawan Allah suna riko da addu'a a cikin rayuwarsu. Zaka cimma Qur'ani idan kana karatun shi, duk wani annabi daga cikin annabawan Allah babu annabin da baya roƙon Allah madaukakin sarki duk wata buƙata da ta same shi. Wa ayyuba idna da rabbahu anni rabbi anni massani ad-durr massani ash-shaytan bi nisbin wa azab. Ayyuba ya kira ubangijin shi da cewa shaytan ya shafe shi da azaba da kuma wahala. Ga sunan rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Zaka samu Annabi Ibrahim shi ma karan kan shi rabbana, ga sunan da sauran cikin Qur'ani wurare da yawa gabaki ɗaya, ba wanda bai, hatta da Annabi Muhammad. Saboda umarni ne Allah ya basuwa, ya ba da firi cewa idan kana da buƙata kawai ka roki Allah madaukakin sarki, kada ka dubi yawan zunubanka, kada ka dubi rashin ibadarka, illa kawai ka gyara cikin rayuwarka. Amma duk wata buƙata da ke gare ka, kai ta zuwa ga Allah. Allah shine wanda yake da ikon biyan buƙata. Kai amfani da sunayen Allah maɗaukaka kyawawan nan fa, Allah zai biya ma buƙatar ka nan take. So ga Allah muke mika bukatocin mu gabaki ɗaya. Sa'annan Ash-Shamul Mubarak a cikin littafin Shiruhin wa Riyahin Sharh Riyadus Salihin shi ma yake cewa yana daga cikin falalan wannan hadisin da fa'idun shi shine wannan hadisin yana koyar da mu cewa aljanu da mutane gabaki ɗayansu dukkaninsu masu mutuwa ne.
Waye kaɗai baya mutuwa? Shine Allah madaukakin sarki. Ashe ka miƙa buƙatocinka, ashe ka kai dukkanin wani abu da yake damunka, ashe duk wani kuncin da ya same ka a cikin rayuwa, ka miƙa shi zuwa ga wanda baya mutuwa sa'annan baya rayuwa. Wa huwa Allah, shine Allah. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke rayuwa a doron duniya dole sai ya bar duniya, whether he likes it or not, yana buƙata ko baya so, dole za mu je zuwa ga Allah madaukakin sarki. Walakin Allah la yamut, shi Allah baya mutuwa. Ashe wanda baya mutuwa yake da ikon canza komai a cikin rayuwa, shi kadai ne fi cancanta duk bukatocin mu kai zuwa gare shi, ba wurin boka ba, ba wurin aljani ba, ba wurin wani mutum ba, la, arzikinka na wurin Allah. Wa kaifa akhafu al-faqr wallahu raziqun. Ta ya za a yi talauci ne zaka ji tsoro wannan fa Allah shi yake azurtawa. Wa qad yarzuqu at-tayra wal hitana fil bahri, Allah yana azurta kifaye a cikin ruwa, haka ma da tsuntsaye da ke cikin sama gabaki ɗaya. To ashe wannan buƙatar tamu, komai namu mu mika shi zuwa ga Allah, a lokacin ne za mu samu sa'ada abadiyya, jin daɗi, natsuwar zuciya. Wa ma lana la natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adaytumuna fa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Me yasa ba za mu dogara zuwa ga Allah ba ne? Me yasa ba za mu mai da komai namu zuwa ga Allah ba ne? Me yasa ba za mu mai da komai namu zuwa ga Allah ba ne? Tare da cewa Allah shi ya shiryar da mu, ya taimake mu cikin rayuwa, za mu dinga haƙuri kan duk abin da ke samu mu cikin rayuwa. Wannan bayanin Allah ne yake bayani game da sifofin mu'mini ke na cikin rayuwarsu. Duk abin da ya same su na kunci, duk abin da ya same su na musiba, duk abin da ya same su na rayuwa, wannan fa talauci, wannan me yasa? Saboda sun san Allah shi yake jarabtawa, za su jure su yi haƙuri. Duk abin da za su fuskanta na kuncin rayuwa za su jure, saboda Allah ya rantsuwa wannan fa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashir man as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah zai jarabce ku da wani abu na tsoro, na firgici, na yunwa, na talauci, na tashin hankali, wannan na tsadar rayuwa, duk Allah zai yi. Me yasa Allah yake wannan? Me hikima a cikin wannan? Saboda a yi bishara ga masu haƙuri, waɗanda idan fitina ta same su, musiba, jarabawa, za su ce ga Allah muke, sa'annan gare shi muke komawa. Su ke da salatoci a wurin Allah, sa'annan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai shirye su a cikin rayuwa. Wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa nablu akhbarakum. Allah zai jarabce ku sai mun san su ke da ƙoƙari, su ke da imani a cikin rayuwarsu, sa'annan Allah zai taimake ku. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Idan ka ce kai imani da Allah, ka miƙa wanka zuwa ga Allah, addinin Allah shine addinin ka, baka bayar kowa a cikin duniya, baka nuna buƙatar kaurin kowa a cikin rayuwarka, so babu ko shakka sai Allah jarabce ka. Ka jira musiba, ka jira fitina, takan iya zoma a wurin iyalanka, takan iya zoma a wurin kasuwancinka, takan iya zoma a wurin makwabtanka, takan iya zoma a wurin matarka, takan iya zoma a kowane tsari na rayuwa. Allah shi ke riƙe da wannan, dole sai ya jarabce mu. Me yasa? Saboda Allah ya san su wake da haƙuri, su wake da imani, su wake da gaskiya a cikin imaninsu da kuma rayuwarsu. Allah zai muna wannan gabaki ɗaya. Amma duk me ake buƙata gare mu, mu mika komai namu zuwa ga Allah madaukakin sarki, domin shine wanda yake taimakon mu. Zaka cimma wannan hadisi na 76. Nakifuna Sheikh Abdul Aziz yadiq alwaqt. Tayyib. Bisa ga wannan insha Allah ta'ala nan za mu dakata zuwa wani sati idan Allah madaukakin sarki ya samu na cikin masu rayuwa. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, kuma ka gafarta mana kurakuran mu, ka ƙara tabbatar da mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani, ka ƙara mana haƙuri a cikin zukatan mu. Ya Allah, ka sa mu cikin masu dogaro gare ka. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗannan mutanen guda 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba a gobe kiyama. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Ya Allah, ka sanya iyayenmu daga cikin su, ka sanya malamanmu a cikin su. Ya Allah, ka sanya dukkanin al'ummar Annabi Muhammad a cikin su. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki al'ummar musulmi a duk inda suke a cikin duniya. Ƴan uwanmu da ke cikin bala'uka daban-daban da jarabawi kala-kala da musibai, ya Allah, ka fidda su a cikin. Ya Allah, da wannan ƙasar tamu ta Najeriya, ya Allah, ka kawo mana aminci a cikin ta. Ya Allah, ka kawo mana kwanciyar hankali a cikin ta. Ya Allah, ba ma da ƙarfi akan komai, ya Allah, kake da shi. Ya Allah, ka canza mana halin mu gabaki ɗaya, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah, waɗanda ba sa da lafiya.
Mazansu da mata, a gida, a asibiti, Allah ka ba su lafiya ga baki ɗaya. Bukatocin mu na alkhairi ga sunan tari tari, ya Allah ka biya muna. Ya Allah ka taimake mu cikin rayuwa. Ya Allah ka shirya da zuriyar mu tafarki na addinin musulunci. Ya Allah, duk wanda bace tafarki na gaskiya, ya Allah ka daidaito shi. Ya Allah. Ya Allah ka ƙara mana alkhairi cikin rayuwa, ka ƙara mana haƙuri da ƙarfin imani. Ya Allah ka gafarta mu'mini a duk inda suke a cikin duniya. Waɗannan bala'ukan da ke faruwa a ƙasar Najeriya, ya Allah ka kawo mana ƙarshen su, ka ƙara tabbatar da mu a ƙarfin kan ƙarfin imani duk yadda hali ya canja, duk yadda zamani ya canja, a duk inda muka samu kanmu. Allah ka taimake mu, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.